Wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya muka zo gashi za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ƴan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya azurta mu yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ƴan uwa, a yau muna 4 ga watan Zulhajj, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan Mai, ko muna watan Mai, 31 ga watan Mai, shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah, yan uwa, a irin wannan rana muke zama na karatun Anwarul Muhammadiyya, wanda yake a dama a duk wata ƙarshen sati na ƙarshe muke yin wannan karatu. To yau gashi mun zo wannan Asabar, ita ce ta ƙarshen wata, za mu ci gaba da wannan karatu. Alhamdulillah, yan uwa, kamar da kullum nake faɗa, wannan karatu na Anwarul Muhammadiyya, yan uwa wanda suka ba da shawarar a sa shi, Allah ya saka musu da alkhairi, domin wannan karatu ana matuƙar wato buƙatarsa ko da yaushe. Da ake zaune lafiya ma, duniya bata rikice ba, ana buƙatar mumini ko da yaushe a dinga ƙara masa caji akan cikar da kuma ɗoruwar da tabbatar da tafiyar imaninsa, wanda yake cikar da ɗoruwar da tabbatar da tafiyar imaninsa duk ya tattara a cikin shugabanmu, masoyinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wannan karatu littafi gaba ɗaya kan kacokan an yi shi ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da duk ya shafi annabi. Saboda haka ashe irin wannan karatu lallai ana buƙatar sa ko da yaushe ma, ana buƙatar sa, kusan shi aka fi buƙata ma a wannan zamani, saboda wannan zamani yanzu da ake barin imani. Dama manzo Allah ko ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce zamani ƙarshen zamani zai zo, mutum yana mumini da safe, kafin yamma ya zama kafiri, ko yana mumini da yamma, kafin safiya ya zama kafiri. Malamai wanda suka san Allah suka ce wannan zamanin ne, suka ce ba wani abu ba ne zai fitar da mutum da kafirci, wata kalma ce zai faɗe ta ya raina ta, bai ɗauke ta komai ba, bai ɗauke ta wani zunubi ba, to da ya faɗe ta ya fita daga imani. To yanzu gashi muna ji muna gani, mun gani sosai da yawa, wanda yake magana da ta zamana ta doshi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hakaito ta kake yi kana ba da labarin wani ya ce kaza, ka faɗi irin abin nan da kaza ya fita, yanzu nan zaka fita daga addini. To balantana ma kai da kanka wani kana faɗa ɗin ne, kai ma ka yarda da abin da wannan ɗin ya faɗa, to wannan wa iyazu billahi. Shi sa irin wannan karatu ana buƙatar sa ba tare da ɓata lokaci ba. Wancan zama namu da muka yi, muna cikin zaman babi na farko, makasadi na farko, wanda malam ya gaya mana makasadai wajen guda 10, ba za mu koma daɗa faɗar su ba, duk mun ji su a baya mun faɗa, saboda lokaci da ake ci bayan uwa suna ta ba da shawarwarin, suna ganin ma ba sai an dawo an dinga mai da karatun da aka yi ko a ɗoro ba. To amma ba laifi ko da hadisi ɗaya biyu na daga baya za a ɗan faɗo domin karatun da za a ɗora ya zama ya haɗu da na baya da na gaba. Wancan karatun da muka yi an to akan malam ya kawo, yana kawo hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan nasabarsa da irin tsarkin nasabarsa da irin wato ɗaukakar nasabarsa. A hadisai guda biyu na ƙarshe na wancan zama da muka yi, kawai hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na fito daga aure, ban fito daga aikin asha ba, tun daga Annabi Adam har zuwa mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Yace kuma sallallahu alaihi wasallam, wani abu na aikin asha na jahiliya ko wani abu na suka wanda yake aikin da shari'a ba ta yarda da shi ba na jahiliya bai shafe ni ba, tun daga Annabi Adam har zuwa kan mahaifina Sayyidina Abdullahi da mahaifiyata Sayyidatina Amina bintu Wahabin, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ƙarshe wanda shine muka tsaya shine hadisin da malam ya fitar mana, ya ce an fitar a cikin littafin Sahihu Buhari daga Abi Hurairah, Allah ya kara da a gare shi, yake cewa an cira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni daga fiyayyen tsarar dan Adam, tsara bayan tsara, ya ce har na fito a tsarar da nake cikin ta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan wani lokaci tsara da za ta zo, abin da annabi yake nufi da wannan magana, kamar yadda na faɗa a wancan zaman, duk tsarar da za ta zo, wato duk wanda yake yana ɗauke da hasken manzo Allah, to a wannan tsarar ba kamar sa.
A wannan tsarin shine shugaban halitta baki ɗaya, ba wanda yake yana sama da shi. Domin me? Domin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jikinsa. Hasken manzo Allah ba abin da zai ɗaukaka gare shi, zai ɗaukaka ga dukkan halitta. To shi sa manzo Allah ya faɗi wannan kalma. Ana jin a wannan hadisin a nan muka tsaya. Yanzu kuma a wannan karatun mu na yau za mu ci gaba daga inda za mu tashi. Yace wa fi sahihi Muslim, ya ce ya zo a cikin ingantaccen wato sahihi Muslim, an Wasilat bin al-Asqai radiyallahu anhu, an kabo daga Wasila dan Asqai, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'ila, Allah ya zaɓi Kinana daga ƴaƴan Isma'ilu, wastafa Quraishan min Kinanata, daga Kinana kuma sai ya zaɓi Quraishawa, wastafa min Quraishin Bani Hashim, daga Quraishi kuma ya zaɓi Bani Hashim, wastafa ni min Bani Hashim, ni kuma ya zaɓe ni daga Bani Hashim. A ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓe. Duk abin da yake ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya zaɓi wannan abin. Ta irin wayannan ne ƴan uwa mu mai da hankali a irin wannan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a irin su za a ringa gano, a ringa fahimto wato kuskure da bata da kafircin wanda suke faɗan mummunan magana akan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? In ka tafi akan maganar da suka faɗa, to wayannan duk hadisan da manzo Allah yake faɗa ka ƙaryata su, wanda yake wannan ba zai yiwu ba. Manzo Allah ba zai faɗa ta tashi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga in ka ciro abin da suke faɗa ɗin nan ka kwatanta da abubuwan wani ga hadisai nan, muna tun da muka faro wannan babin, wannan makasadin, muke jin manzo Allah yana ta faɗan, yana tsarkake, yana ta faɗan nasabarsa tsarkakakkiya ce, dangaransa tsarkakakke ne, wanda yanzu ma gashi za mu kuma ji abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan. Manzo Allah, Allah ya aiko shi ga halitta baki ɗaya. Manzo Allah dan aikin Allah ne, kuma amana gaba ɗaya ta tattara. Manzo Allah shine gaba ɗayan gundarin amana ba. To baya da za Allah ya aiko shi da abi faɗa ba, kuma shi manzo Allah duk abin da zai cetar da bayi a wurin Allah shi zai yi. To shi sa manzo Allah yake faɗan wannan, saboda abin da zai zo ƙarshen zamani na irin wayannan abubuwan da za a dinga taɓa nasabar manzo Allah, to manzo Allah ya isar da sako, an gaya maka, sai dai kai ne baka ji ba ko baka ɗauka ba. Yawwa, domin a dinga gane karatun. Wa anal Abbas radiyallahu anhu, ya ce an karɓo daga Abbas amma manzo Allah, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halatta, faja'alani min khairi firqatihim, sai ya sa ni a cikin mafificin firkar da take cikin halittar nan, wa khairul fariqaini, ya sanya ni a cikin mafificin wato jama'u guda biyu. Summa takhayyara alqaba'ila, sannan Allah dai sai sake zaɓen kabilu, faja'alani min khair biyutihim, sai ya sa ni a cikin mafi alherin gidaddaji na cikin kabilu. Duk wani gida da yake a kabilu, gidan da yafi kowanne, Allah sai da ya zaɓo wannan sannan ya sa ni a ciki. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baitan. Manzo Allah ya ce saboda haka ni ne mafificin duk halitta a nafsu, ni ne mafificin duk halitta a gidanmu, gidanmu yafi gidan kowa, nafsi na tafi nafsin kowa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai khairuhum ruhan wa zatan, ai ma'ana ni ne mafificin duk halitta a ruhi, ni ne mafificin duk halitta kuma a zati. Wa khairuhum asalan, ni ne mafificin halitta a asali, ba asalin da ya kai asali na, inji manzo Allah. Wannan duk annabi yana gaya mana, kamar da na faɗa yan a dinga kulawa. Manzo Allah duk yana gaya mana ne ya sauƙi amana. To zancen ka dan ka saurari wani ma yana wata magana akan zancen mahaifin manzo Allah, kai ka san wannan tataccen kafiri, tabbataccen kafiri. Duk wanda zai tunani akan wani abu na mahaifin manzo Allah tabbatar, saboda Allah bai ɗauko wani abu na manzo Allah ba sai zababban zababban zababbe. Takalmi da manzo Allah zai sa sallallahu alaihi wasallam, tun daga azal Allah ya zaɓe shi. Saboda me? Saboda manzo Allah zababbe ne tun daga azal. Bari ma shi kadai ne zababbe ma. Duk wanda kaga ya ɗaukaka, kamar da suke faɗa a rabai mun ji a baya, duk wani wanda kaga ya ɗaukaka, to ya ɗaukaka ne da ɗaukakan manzo Allah. Amma ɗaukaka gaba ɗaya ta annabi, kuma da shi ake ɗaukaka. Yawwa, da shi ake ɗaukaka, da shi ake fifita. In ka fi a wajen manzo Allah, to ka fi kowa. In ka fi a wajen manzo Allah, to ka fi mahar a wajen Allah. Ma'ana in ka fi wani a wajen manzo Allah, to ka fi shi mahar a wajen Allah. Shi za su ke faɗa, wanda duk ya fi ka san manzo Allah, ya fi ka a komai. Manzo Allah kuma, manzo Allah ne ya faɗi wannan, ba wani ba ne. Yace sayyidina Abubakar, ya ce ma faddalakum Abubakar bi kasrati siyamin wala kasrati salatin. Haka manzo Allah ya ce Abubakar bai fi ku ba da yawan sallah ko yawan azumi ba, walakin bi shay'in wuqira ko wa qarfi qalbi. Bari dai a sayyidina Abubakar ya fi ku da wani abu da ya tabbata ko da wani abu da aka tabbatar a cikin zuciyarsa, wanda yake wannan abun san manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake amfanin zaman nan namu kenan. Daman an ji karatu, wannan karatukan za mu ji su ne, za mu ji yadda manzo Allah ke domin ya ƙara mana san manzo Allah, ya ƙara mana kuma sanin manzo Allah, wanda wannan da shine imani ke tabbata. Idan ka ƙara san manzo Allah, imanin ka yayi gaba. Daman wannan shine cikakken imani ma gaba ɗaya. To da kuma ya shiga, to imanin kuma ya tafi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ce an kabo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce inna Allah tara khalqahu, Allah ya zaɓi halittarsa, fakhtara minhum bani adama, sai ya zaɓi ɗan adam a cikin halittarsa. Su makhtara bani adama fakhtara minhum al-araba, a cikin bani ɗan adam kuma Allah sai ya zaɓi larabawa. Sun makhtara ni min al-araba, sannan Allah ya zaɓe ni a cikin larabawa. Falam azal, manzo Allah ya ce ban gushe ba, khiyaran min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓe. Ala, ya ce to ku faɗa ka fa ku sani, fa man ahabbal araba, wanda duk ya so Laraba, fa bi hubbi ahabbahum, saboda so na ya so su. Wa man abgaral araba, wanda duk ya ki Laraba, fa bi hubbi abgarahum, da kina ya ki larabawa. Wa alam, ya ce kai sani fa, annahu alaihi salatu wassalam, inji wannan mai littafin ne malamin yake bala, ce ka sani cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yushrikuhu fi wiladatihi min abawayhi akhun wala ukhtun. Ka sani cewar manzo Allah ba wani dan uwa namiji ko ta ƴan uwa mace da ta yi musharaka da ci a cikin wajen haihuwarsa a wajen iyayensa. Ma'ana iyayen manzo Allah shi kadai suka haifa. Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina shi kadai suka haifa. Kai daman ka ce Allah ya kawo su nema dan su haifi da manzo Allah. Domin abin da malaman tarihi suka faɗa akwai saɓani da yawa, amma muhaƙiƙai abin da suke faɗa, Sayyidina Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka haifa aka aura masa Sayyidatina Amina, abin da za mu ji a gaba, abin da ya jawo ma har ne ce mahaifiyarsa ta nema masa mace ya aure, saboda kyau da Allah ya bashi da kwarjini da jinin hasken manzo Allah yana tare da shi, kuma hasken mubasharatan shine zai haifi jikin annabi, domin duk kakanninsa ma duk hasken annabi na tare da su, amma shi hasken ya fi ƙarfi a tare da shi saboda shi zai haifi manzo Allah. To mata sun dame shi, suna ba da kuɗi dukiya ya aure su, wasu ma suna nuna saboda shi yana nuna ba ruwansa da mata, wasu ma suna cewa to in ma ba za ka aure mu, suna ma neman ka yi wani aikin a sha tare da mu saboda su biya buƙatar su da shi. Yana ƙi, yana har yi damu dai ce da mahaifiyarsa, kai to ai ya kamata dai mahaifiyata ki zaɓo mun mace mafi kyau, mafi dangane, mai girma a Laraba. To da ta zaɓo masa, a taƙaice da ta zaɓo masa Sayyidatina Amina, aka aura masa Sayyidatina Amina, shi Sayyidina Abdullahi a Rajab ne, a daren Juma'a ta tare a Rajab. A ran da ta tare, a ranar ya sadu da ita, a ranar ta ciki da mazala, bai kuma kusanta ta ba har ba duniya. Kai ka ce sun zo ne daman dan su haifi manzala sallallahu alaihi, kuma daman shi kadai ne mijinta, kuma manzala yana ciki yawa faci. Shi ma duk da akwai saɓani, amma magana da tafi inganci yana ciki manzala yawa faci, yana ciki manzala shi Sayyidina Abdullahi yawa faci. Sai da tana Amina kuma manzala ta haife shi da ɗan shekara 6 ta yi wafati, ba zancen ma wani zancen wani aure bare kace ta aure ni. To shi sai malai yake faɗa cewar manzala ba wani ɗan uwa namiji ko wata ƴan uwa mace da ta yi musharaka a wajen haihuwarsa a wajen iyayensa. Ice lintihai safwatihima ilayhi, gashi nan kamar da malami faɗa ce saboda ƙarshen tikewar tsarki zuwa gare shi, kar ma wani ya musharaka a ce wani abu ya haɗu sun raba tare da annabi, a annabi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Wa qusuri nasibi ma ilayhi, da kuma takaitawar nasabar sa alaihi gare shi, takaitawar nasabar su a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li yakuna mukhtassan bi nasabin, saboda ya zama abin keɓancewa da wata nasaba, ja'alahu Allah ta'ala lindubuwati gayatan, wanda wannan nasabar Allah ya sanya ta ita ce mafi matuƙa, saboda Allah ya sanya annabtarsa, wa litimami sharafi nihayatan, kuma saboda cikar girma ya zama shine ƙarshen cikar girma. Shi sa Allah subhanahu wataala ke faɗa ke cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati, Allah shine mafi sanin inda zai ajiye manzancinsa. Eh, Allah shi yafi sanin inda zai ajiye manzancinsa, da manzo Allah yake a wajen Allah, wanda shine zababban halitta gaba ɗaya, dan shi ma aka yi halitta gaba ɗaya, kamar da mun karanta a baya ko wancan zaman namu ne mun karanta hadisin Ibn Asakir, wanda sai malaika Jibril zo ga manzala, da manzala ya zauna yana tunani akan ayan nan wata khadallahu Ibrahim khalilan. Manzala malaika Jibril zo ce Allah ya ce in gaishe ka, ya ce kuma in gaya maka idan ya riki Ibrahim khalilu, kai habibullahi ne. Na gaya mana me bambancin halilu da habibu ko? To a wani lokacin ga ƙarshen hadisin manzala malaika Jibril ke cewa kuma Allah ya ce in gaya ma Rasulullahi, Allah ya halicci halitta ne ma domin ya sanar da su girman ka. Dan haka ma aka yi halitta gaba ɗaya domin su san girman manzo Allah. Sai ce wa anta idza ikhtabarta, Malai ya ce to kai idan ka kula, ko idan kai jarraba, ko idan ka kula ka nutsa halin nasabihi, ka nutsa a cikin halin nasabar manzo Allah, wa alimta daharata maulidihi, ka san kuma tsarkin wajen haihuwar manzo Allah, ta yaƙanta, to sai ka samu yaƙini, ilimi na sakankancewa, annahu sulalatu aba'in kiramin, cewar shi dan wato iyaye ne manya, iyayen manzo Allah manya ne. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nabiyul arabiyul abdahiyul haramiyul hashimiyul. Ce manzo Allah shi annabi ne, al-arabiyu balarabi, al-abdahiyu mutumin Maka, al-haramiyu harami, mutumin haramin Maka, domin dan shi ma aka sa Makan ta zama harami ai. Al-hashimiyu ba hashimin dangi, al-qurashiyu ba quraishi, nukhbat Bani Hashim, zababban Bani Hashim, al-mukhtaru abin zabi, al-muntakhabu wanda aka zaɓe shi kuma daga zababbun, min khair budunil arabi, daga mafificin cikin wato kabilar Larabawa, wa araqi hafin nasabi, mafi jijiyar wato nasabarsu, wa ashrafi hafil hasabi, mafi ɗaukakar su a dangane, wa ambariha udan, shine mafi ƙanshin wato ican asalin nasabar manzo Allah, to manzo Allah shine ƙanshin ican. Wa adwalaha amudan, shine mafi tsawon amudin nan na nasabar tasu, wa adyabuha, shine mafi tsarkin su arumatan wajen kanshi, wa izha jursumatan, shine mafi buwayar su a tushe. Tushe manzala shine tushen duk wannan buwaya tasu. Wa afsahiha lisanan, shine mafi fasaharta a harshe, wa awdahiha bayanan, shine mafi bayyanarta a bayani, domin sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa ana afsahu man nadaqa bil badi, ni ne mafi fasahar wanda duk ya furci da badi, domin badi ko a Laraba yana wahal da su. Badi ina kama da dal, amma dal daban, badi daban. Ba shi sai ka fito da harshenka, da kuma sai ka shigar da shi. To manzo Allah yana faɗa yana cewa ni ne mafi fasahar wanda ya furci da ba. Shine a nan yake faɗa, shine yake cewa manzo Allah wa bai ha bayana wa arjaha mizanan, shine kuma mafi rinjayen su a wajen ma'auni, wa asahiha imanan, shine mafi ingancin sa imani, wa azzaha nafaran, shine mafi ɗaukakar ta a mutane, shine mafi buwaya, wa akramiha ma'asharan, shine mafi girmanta a dangi, min qibal abihi wa ummihi, daga wajen katarnin mahaifinsa da wajen katarnin mahaifiyarsa. Kuma duk zai gaya maka wannan abin kaji malam duk da ya jero wa'annan duk zai kawo mana miji. Wa min akrami biladillahi alallahi, kuma shine daga ya zo daga mafi karamcin wato garin Allah a wajen Allah, mafi girman gari a wajen Allah Maka, sanda manzo Allah yana cikin ta. Da manzo Allah ya fita ya koma Madina, Madina ita ce mafi girman garin Allah, domin manzo Allah da Quraysha suka dame shi, Laraba su bala'i ya bala'i, zai fita, ya zo zai fita mahaifarsa, kowa ya sani da mutum yake son mahaifarsa, ya juya ya kalli Maka za su bata, ice Allah ka fitar da ni daga garin da na fi so, to ka kai ni garin da ka fi so. Allah ya kai shi Madina. Dan ka san alƙibla ta annabi ce, duk girman da maka ta samu daman na annabi. Da manzo Allah ya koma Madina, Madina ta fi maka girma, ba ma dangane. Su ba akwai saɓani a malaman zahiri, amma malamai su baye a wajen su arifai ba ma dangane, inda manzo Allah yake nan ne yake da girma. Duk wani mai girma ya samu girma ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa yake gaya maka mafi girman garin Allah a wajen Allah, saboda a nan a lokacin aka haifi manzo Allah, a Makka aka haifi manzo Allah, nan ne mafi girman gari a wajen Allah. Da manzo Allah ya koma Madina, to Madina kuma ta fi girma, domin kuma yanzu jikinsa da ya rayu da shi a duniya yana Madina a kwance sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa huwa sayyiduna, shine shugabanmu, wa maulana, maulanmu, Muhammad bin Abdullahi, shine Muhammadu dan Abdullahi, azzabihi, abin fansa, abin yanka, abin zabihi. Abdullahi ana ce masa zabihi, wanda aka ceto shi aka fanso shi daga yanka. Abin da yasa wannan isar da ta sa Sayyidina Abdullahi yake ce masa zabihi, domin mahaifinsa Abdul Muttalib, wato shi Allah ya masa wahayi na ilhama, yana kwance yana bacci ya mafarki aka ce ya gina rijiya. Ya tashi yana mamaki, ya ce mecece rijiya da zan gina? Aka ce ka gina Maimunatu mai albarka. Ya tashi yana mamaki, mecece Maimunatu? Na uku aka ce ka gina Zamzam. To daman suna jin tarihin rijiyar Zamzam tun iyaye da kakanni. Ya ce to rijiyar Zamzam yanzu ta rididdige, an toshe ta, ma'ana an rufe ta, ta an rufe wa ina zan iya samun inda take. Iya mafarki aka ce masa ya je in ya tashi da safe zai ga wani waje da aka soke raƙumi, aka wato ɗebi tumbi aka je aka zubar, har zai ga hankaki sun zo suna caccaka tumbin nan, to a nan bakin rijiya yake je gina. Shi Allah yawa wannan wahayi na ilhama na mafarki.
Abdul Muttalib ya zo waje da zai gina rijiya, ya zo yana fara haƙa, ya zo yana zuba waje da zai gina rijiya, ya fara haƙa, ya fara haƙa, sai gashi ko ya haƙo bakin rijiyar inda yake. To da Laraba suka gani suka zo suka ce, me za ka yi ya kai shugaban Qurayshawa? Ya ce, ai rijiyar Zamzam Allah ya yi min ne mafarki aka ce in zo in gina. Suka ce tun suna yi dariya, rijiyar Zamzam da tun iyaye da kakanni ta riga ta tafi ba san ta ba, yanzu ina za ka iya ganin ta? Ya ce, ai ni ne mafarki ne an gaya min kuma zan yi. Ya ci gaba yana yi, tun suna mai da abin izgili suka ga ya fara samo bakinta. Sai suka ce, a to ai wannan ɗaukaka ce ta Laraba gaba ɗaya, ba za mu bakka ba ka je kai ka samu wannan ɗaukaka kaɗai, sai dai mu zo mu yi shi. A ni kuma ni Allah ya nuna wa ni zan yi. Rigima ta kama, suna ta rigima, suna da yawa. Shi kuma a lokacin ɗansa ɗaya Harisu, ba shi da ɗa sai guda ɗaya Harisu. Suka ta rigima, suka ce ba za su yadda ba, su sai sun yi tare. Aka ce to, aka ce wasu ka ba da shawara, abin da za a yi, ku je wajen ina bokawa ne ko boka wance, duk masu tarihi sun yi wannan sabanin, a je wajen ta, wajensa ko wajensa, wanda shine yake faɗin irin wannan abubuwa, in dai akwai wannan magana ya sani, ku je ya raba muku rigima. Sai suka shirya za su tafi gari ne mai nisa da nesa, ina yin na ɗan rage isa saboda duba da lokaci. Suka haɗu za su tafi can, suka je za su je a yi musu wannan hukunci na cewar manyan Ƙuraishawa ne suka zo su za su hana manzo Allah, za su hana kai Abdul Muttalib kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gina wannan rijiya ta Zamzam. Suka zo suka tafi, za a je a rab, za a je a yi musu hukunci akan waye zai gina rijiyar Zamzam. Suna tafiya daji suka shiga sahara, gaba ɗaya ruwan su ya ƙare, ba su da ruwa, suka ɓace a jeji, suka rasa hanyar ma inda za su bi. Suna jeji duk suka ba tahayyuri ya same suka rasa inda za su yi, suka zauna a jeji suna jiran mutuwa kawai ta same su, duk su mutu ma su kare, saboda sun rasa inda za su yi, sun rasa hanya, ba gaba ba baya. Sai Abdul Muttalib ce, to gaskiya ni a shawara ta wannan ba dabara bace, mu zauna muna jiran mutuwa wannan ba hikima bace, mu tashi mu ci gaba da tafiya, in mutuwan ma za ta zo ta same mu a hanya, ta yula Allah wani Allah ya bashi ƙarfin rai har ya kai ya je inda zai yi, ya samu inda za muke nema, ko ya samu gari ya rayu, ko kuma ya koma gida. Sai suka ce eh gaskiya haka ne. Sai suka tashi. To Abdul Muttalib ya doki taguwar za ta yi, tana karta ƙasa, sai ga ruwa bulbul bulbul ya bullo. Suka ɗebi ruwa suka sha, suka ƙoshi. To sun gama ƙoshi sun da hayyacin su. Sai suka ce a to ai ba zancen zuwa wajen ma boka, ai ba zancen zuwa boka, Allah ya raba rigima a nan, tunda muna nan muna jiran mutuwa, Allah ya baka ruwa a nan, to shine ya baka ma a can. A mun yadda kawai mu je ka gina Zamzam, ka je ka gina rijiyarka, mun yadda kawai. Suka dawo gida sun yarda da wannan. Aka zo za a fara haƙa rijiya. To yana haƙowa har ya haƙo ya kamo bakinta, ya samo dinarai wanda aka binne tun zamanin Jurhum. An fafaɗa dama akwai bariyu na dinari da aka binne, ya ɗebo wannan gwalagwalan suka tabbatar da rijiyar nan. To kuma hasada sai ta tashi. Yana yin wannan, yana haƙan nan, in ya zo ya haƙa sai a samu wasu da daddare sai su zo su mai da ƙasa su dinga nema suna tushewa. In ya haƙa ya rasa yadda zai yi, yana ta ce dan dai sun ga bani da ƴaƴa ne ake min haka. Sai ce shi ko sai ya bakance, ya ce Allah ka bani ƴaƴa wanda za su taimaka min in gina wannan rijiyar. Idan Allah ni ko ya bani ƴaƴa, ya faɗa a gaban Quraysh, ko ya bani ƴaƴa suka kai har guda 10, to ni ko zan yanka na 10 domin godiya ga Allah. To Allah yana bashi ƴaƴa kuwa har su ne da shi kadai ya bashi su Abu Talib baban Sayyidina Ali, su Abu Lahabin, su Abbasu, su Hamza, to ai duk ya ba su ƴaƴa, ya bashi ƴaƴa har aka zo ya zama na 10 wanda za a yi ba sai aka haifi Abdullahi, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama na hasken annabta da yake jin Abdul Muttalib sai ya koma wajen Abdullahi. Abdullahi ya zo gashi da kurjini da haske da haiba da kabuli, ya zama na addin Larabawa mai kyansa, ba taɓa ganin ɗa mai kyau kamar sa ba. Kuma gashi shine ƙaramin ɗa, an ce ƙaramin ɗa a wajen uba ya fi shiga rai, ya shiga ransa sosai. Abdul Muttalib yana sanar da wannan magana, amma sai ya tajahuli da ita, kamar ya manta. Qurayshawa ko ta suka ce a ai Abdul Muttalib sai ka cika fa da bakacen ka, kayi bakance idan Allah ya baka 'ya'ya 10 zaka yanka na 10, to gashi Allah ya baka 'ya'ya guda 10 sai ka yanka na 10. An ce ma a mafarki ji an gaya masa wannan, ba ma Laraba ne sai gaya ma ba, su ma sun manta. Ana gaya mar, ana gaya mar, abin har ya dame shi, yana kasa bacci. Zai ce to ai ko lalle sai ya cika bakacinsa. Wata ran kawai ya ɗauko Abdullahi ya tura shi zai je Ka'aba ya yanka shi. Laraba Quraysha suka taso, me za ka yi ya kai sai da Arabi? Ce zan yanka Abdullahi saboda bakance da ne. Suka ce a ba za mu bari ka yanka ɗanka ba, domin idan ka yanka ɗanka ka sunnanta mana mu ma mu dinga yanka ƴaƴan mu, kai ne shugaba, ba zai yiwu ba. Rigima nan ma ta kaure, suka ce ba zai yiwu ba. Sai aka shi ma haɗu shawara, to a je wajen boka wanda zai musu hukunci, ya musu hukunci da cewar ya za a yi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Suka je wajen boka, ya ce ya aka yi? Ce gashi gashi, ya bashi isa. Ya ce to ku je, nawa ne ake fansar rai idan mutum ya kashe rai a wajen ku, nawa kuke fansar rai a wajen? Ce raƙumi 10. Ya ce to ku je a yi ƙuri'a a wajen Ka'aba, a sa Abdullahi a nan, a ajiye raƙuma guda 10, a buga kyauro, idan kyauro ya fito akan raƙuma shikenan Allah ya zaɓa maka raƙuma, ya fanshi Abdullahi. Idan kuma kyauro ya fito akan Abdullahi, sai ce to ina baka shawara ka ƙara raƙumi guda 10 a kai.
In ya ƙara fitowa akan Abdullahi, ka ƙara raƙumi 10, haka har su fito akan raƙumi. Haka aka yi ko aka zo gindin Ka'aba, aka yi wannan ƙuri'ar, aka kawo Sayyidina Abdullahi, aka kawo raƙuma guda 10, aka buga kero ya fito kan Abdullahi, ya ƙara raƙuma 10, yana ƙara goma goma dai har raƙumi ya kai 100. To da raƙumi ya kai 100 aka buga kyauro sai ya fito akan raƙumi. Quraysha suna ta munna, ana munna, ana shewa, Allah ya fanshi Abdullahi. Abdul Muttalib ya ce a'a, wannan abu ne da Allah ne bakance, sai an kuma yin ƙuri'an nan, na tabbatar ta yi. Aka kuma yi ta fito akan raƙumi, aka kuma yi ta uku ta fito akan raƙumi. To sannan shine aka fanshi Sayyidina Abdullahi. Shi sa anan yake cewa bin Abdullahi Zabihi. Shi sa manzo Allah yake cewa ana ibnu zabihaini, ni ne dan zabihai guda biyu, da Sayyidina Abdullahi mahaifinsa da kuma Sayyidina Isma'ilu, wanda kisarsa ga tana a cikin Alqur'ani. Annabi Ibrahim shi ma yayi mafarki, aka ce yanka Annabi Isma'il, yazo zai yanka shi, Allah ya kawo rago bijimi daga aljanna aka fashe shi. To shi sa manzo Allah yake cewa ana ibnu zabihaini. To shine yake faɗa anan shugaban mu Annabi Muhammad dan Abdullahi Zabihi ibnu Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mu ce sunansa Shaybatul Hamdi, sunansa Shaybatul Hamdi. Abdul Muttalib ba sunansa Abdul Muttalib ba, shi kuma yadda abin yake sunansa Shayba. Me yasa ya zama sunansa Shaybatu? Shaybatu furfura kenan. Shi kuma an haife shi ne da furfura a gaban goshinsa, wani gashi fari kawai a gaban goshinsa, sai ake ce masa Shayba. Da ake ce masa Shayba, to ya taso da karamci tun yana yaro da baiwa, sai aka ƙara da Hamdu, ake ce masa Shaybatul Hamdi. Shi Abdul Muttalib kenan. Shi kuma dalilin da yasa ake ce masa Abdul Muttalib, mahaifinsa Hashim mutum ne mai fatauci, mai yawan zuwa tafiya Sham, daga Makka zuwa Sham yana fatauci. To wata ran ya tafi Sham zai je ya fatauci, sai ya ratsa ya bi ta cikin Madina. Da ya bi ta Madina, Madina tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka san Madina manzo Allah cewar makiyu ne, Madiniyu ne. Kakansa gashi Hashim ya bi ta Madina. Shi kuma Hashim dan Abdul Manaf ne. Abdul Manaf su huɗu ya haifa, da shi Shaybatu, da shi Hashim, da Abdul Shamsin, da Muttalib, da kuma Naufal. Su huɗu ya haifa, da Hashim da Abdul Shamsin da Muttalib da Naufal. To da Hashim da Abdul Shamsin da Muttalib uwarsu ɗaya, shi kuma Naufal uwarsa daban. To shi Hashim ɗin nan baba shine bafitaushe ne, yana zuwa Sham ya ratsa ta Madina, ya sauka a wajen shugaban Laraba na Madina na wannan lokacin, shi kuma sunansa Amr bin Zaid. Amr bin Zaid ɗin nan Balarabe ne, shugaban Laraba, ya karrama shi. Shine sai ya ga yarsa Salma, Salma binta Amr bin Zaid, ya ganta, sai ya ganta yana son ta, ya nemi ya aura masa ita. Sai ya ce to zan aura maka ita, ba zan aura maka ita ba, amma gashi kai ba mutumin nan bane, ni kuma gaskiya ba na so ƴata ta rabu da ni, sai dai da sharaɗin zan aura maka ita ta zauna a nan, tunda kai ba fatake ne, duk sanda kake tafiya ka zo garin nan, shikenan ka zo ka zauna, kana da iyali, kana da gida, ka zauna tare da ita, ka yi kwanakin da zaka yi ka koma, amma dai zaka tafi ka ba min ƴata, duk sanda ka zo kana da iyali a nan. Wani kaulin kenan. Wasu kuma malaman tarihi suka ce a'a, ciyaye da shi, na yadda zan aura maka ita, yadda naga kake da haiba da kurjini ɗin nan, zan aura maka ita, lallai akwai labari tare da kai, saboda hasken manzo Allah da ke tare da shi. Yace zan aura maka ita, amma kai mun alƙawari, idan ka kai ta can garin ku, duk sanda ta samu rabo za ta haihu, ni na fi so ka kawo min ita gida ta haihu a gabana. Suka yi wannan alƙawarin. Ko dai dai ba shi ya aura masa ita, ya tafi da ita, ta samu rabo, ya kai ta gida ta haihu, ko kuma a'a, ya batta a nan har ta samu rabo dai za ta haihu. Shine ta ciki da shi Shaibatul Hamdi, shine ake ce masa Abdul Muttalib ɗin. Wai na ɗauko ne dan a gane ne ake ce masa Abdul Muttalib. To da ta ciki da shi ta haife shi, shi Hashim ya tafi gida, ya je ya dawo, ya zo ya ga ɗansa ta haife, sun to da ƴan uwansa sun zo sun gani, suka ga ɗansa, sun to da Abdul Shamsin da kuma shi a Abdul zo da Abdul Shamsin da Muttalib. Suka zo suka ga gashi ya haifi ɗa, da ya gaya musu yayi aure da iyali. Suka tafi Sham. To a Sham da suka tafi a Gaza, sai Allah ya sa mara rashin lafiya. Rashin lafiya ne ya gabata shi bace, ya ne kirawo Mutallib wanda suke shakikin sa ne, yace da Mutallib, ka ga matan nan ta haifi da, kuma dan nan na gashi ina ganin abin da ke tare da ni na alƙawari da iyayen suke faɗa mana cewar akwai annabta a cikin muna ganin ɗan nan na fa yana da wannan hasken annabta. To kakka bar shi a garin nan, ka ɗauke shi duk yadda za ka yi. Baban Salma ba zai yadda ba, amma duk yadda za ka yi, kai hilar da za ka yi, ka ɗauke shi ka tafi da shi Maka, ka koma da shi. Ya gaya Mutallib, yana gaya masa wannan wasiyar, ya mutu, ya wafati a nan wajen, aka binne shi. Mutallib da ya zo cikin dare, ya san ba za su bari ya tafi da shi ba, sai ya sace wato shi Shaibatul Hamdi wanda ake ce masa Abdul Muttalib, ya ɗauke shi cikin dare ya tafi da shi. To duk inda ya gamu da mutane a hanya, saboda ya koyi lamarinsa, aka ce a Mutallib, ina ka samu da? Sai ya ce bawa na ne, ai suwo shi ne a Madina. To shine sababin ake ce mar Abdul Muttalib, amma sunansa Shaibatul Hamdi.
To shine wannan Muttalib da ya to da shi, shine ake ce masa Abdul Muttalib. Har ya zo maka da shi, ya kawo shi kuma ya zo cikin dangi, aka yi munna ma baban kakansa ya yanke yanke saboda dawowar Shaibatul Hamdi wanda yake hasken manzala yana tare da shi. To shine sababin ake ce masa Abdul Muttalib. Wasu muhu shine ce sunansa Shaibatul Hamdi ibn Hashim dan Hashim. Wasu muhu shi kuma Hashim ɗin nan sunansa Amr bin Abd Manaf, shi kuma dan Abd Manaf, Amr sunansa dan Abd Manaf. Wasu muhu shi kuma Abd Manaf ɗin nan sunansa Al-Mughiratu Mughira ibn Qusayyin dan Qusayyu. Shi ma Qusayyu ba sunansa Qusayyu ba, wasu muhu Mujamma'un. Shi Qusayyu abin da yasa ake ce ma Qusayyu, shi kuma mahaifinsa Qusayyu ɗin nan wanda yake mahaifinsa Kilabu mai dukiya ne, Kilabu da yawa. Shi kuma ya yana tafiye tafiye, shi ma sai ya auro mace ba 'yar Maka ba. Ita kuma ta zo da ta samu ciki sai ya kai ta gida ta haihu. Ta samu ciki ta haihu tana tare da shi a nan Maka. To yana da ta haife shi, shi kuma Kilabu sai ya wafati. Da ya wafati sai ta ɗauki ɗanta, wato shi Kusayu, ta tafi da shi can gari mai nisa. Shi sa ake ce ma Kusayyu, amma ba sunansa Kusayyu ba, wannan nisan da ya shi sa ake ce ma Kusayyu. Mujamma'u sunansa. Ta tafi da shi can, a yana can wata ran suna zaune da mutane, suna zaune, Allah ya bashi fasahar magana da yana yawan huɗu ba, yana faɗan maganganu wanda suke garibai ba saba jin su ba. Yana faɗan cewar akwai labari a tare da mu, nasaban nan tamu, kun ganin nan kuke gani na, ni ba ne, uwata ce ta dawo da ni da yake garin uwarsa ne. Ina cewa akwai labari tare da ni har Allah zai fitar da annabin ƙarshen zamani a cikina. To wannan sai ya zama yana bata musu, suna cewa to kaga mu ka dame mu da zancen annabin ƙarshen zamani da Allah zai fitar da shi tare da kai. Idan kana so Allah ya fitar da annabin ƙarshen zamani a tare da kai, ka koma can garin iyayenka mana maza, nan garin iyayenka ne mace, baka da magana a nan, mu ne muke da magana, ka koma. To wannan gorin sai ya ishe shi, shi da haita shi ya dawo maka. To shi za ake ce masa Kusayyu, wanda yake yana daga nesa kenan. Wasu muhu Mujamma'u, sunansa Mujamma'u bin Kilabin dan Kilabu. Shi ma Kilabu kaka ne daga cikin kakannin manzo Allah, shi kuma ba sunansa Kilabu ba shi ma. Wasu muhu Hakimu, shi kuma sunansa Hakimu. Abin da yasa ake ce masa Kilabu, mutum ne mai dukiya, ya kasance dabbobin sun yana tura su kiyo, duk garke ɗaya yana tura da kannuka, ɗaya a gaba, ɗaya a baya, ɗaya a gefen hagu, ɗaya a gefen hagu, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gaba, ɗaya a baya. To shi sa kannukan kansu da suke suna da yawa, saboda yana da garke da yawa. Saboda yawan kannukan nan yana tara sai ya musu garke rabe, sai ake ce masa Kilabu. To dalilin da ake sai masa Kilabu kenan. Wasu muhu shi kuma sunansa Hakimu bin Murrata, shi Hakimu ne dan Murrata bin Ka'abin dan Ka'abin. Wa kanat tashami ilaihi Quraishu yawm juma'ati. Shi wannan Ka'abu ɗin nan, Laraba Quraisha sun zama suna haɗuwa a wajen sa ranar Juma'a, fa ya hadubuhum, ya musu huduba, wa yuzakkiruhum bi ba'sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana musu magana da zancen cewar za a aiko annabi mai girma. An ce shine ma wanda ya fara sunan Juma'a, ya fara kiran sunan ranar Juma'a da Juma'a, saboda yana tara mutane ne musu huduba akan manzo Allah. Amma da sunan Juma'a sunanta Aruba, ba sunanta Juma'a ba. Shi wannan kaka ɗaya daga cikin kakannin manzo Allah Ka'abu ɗin nan shine ya kirawo Juma'a da Juma'a, yana musu huduba, yana ambata musu da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a yi. Wa ya'allimuhum, yana sanar da su bi annahu min waladihi, yana ce musu kuma wannan annabin da za a aiko yana cikin ƴaƴana, a cikin ƴaƴana Allah zai aiko shi. Wa ya'muruhum bittiba'ihi, yana umurta su cewa wanda duk ya riski zamanin da aka aiko wannan annabin to ya bi shi, wal imani bihi, ya imani da shi. Ibnu Lu'ayyin, shi kuma dan Lu'ayyu, bin Galibi dan Galibu, bin Fihirin, shi kuma dan Fihiru. Fihiru ɗin nan ismuhu Quraishu, shi kuma Fihiru shine Quraishu, daga shi aka samu sunan Quraishawa. Bin Malikin dan Maliku, bin Nadar dan Nadari, bismuhu Qaisu, shi kuma Nadar ɗin nan sunansa Qaisu, bin Kinanata dan Kinanata, bin Khuzaimata dan Khuzaimata, bin Mudrakata dan Mudrakata, ibn Ilyas dan Ilyasu. Wa yuzkaru, ana ambato, annahu, cewar shi Ilyas ɗin nan, ci ɗin nan, kana yasma'u min sulbihi talbiyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hajj. Shi Ilyas ɗin nan ya kasance a cikin tsatsansa sai ya dinga jin Annabi Muhammad yana yin talbiya ta haji, yana cewa labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika lak labbaika. Yana ji a tsatsansa, yana jiyo talbiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah bai mamaye duniya ba. Allah kullun yana cikin duk tadawuri da zai juya, Allah fa yana nuna al'umma cewa fa gashi nan zuwa fa, gashi nan fitowa, gashi nan fa ya kusa, gashi nan shine fa, shine wanda dan shi na yi kowa, dan shi ne halitta, shine komai, kuma shine komai a wajena. Allah bai bari shi yasa duk wayannan abubuwa alamu suke akwa. To Ilyasu ya kasance shine yake jin talbiyar manzo Allah da hajji a cikin Cikin tsatsansa. Ibn Mudara, dan Mudara, bin Nizarin, dan Nizaru, summiya bizalika. Shi kuma Nizaru ɗin nan an ambace shi da Nizaru. Kila aka ce wata ila annahu lamma wulida, cewar shi da yayin da aka haife shi, wa nazara abuhu ila nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa ya duba zuwa hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina ainihi, yana tsakanin idanuwansa guda biyu a goshinsa, fariha farihan shadida, fariha farahan shadidan, sai ya farin ciki, farin ciki mai girma, wa ad'ama, ya ciyar da abinci, wa qala, ya ce inna hadha kulluhu nazarun, ya ce wannan duk abin da na yi, domin ana cewa ya soke raƙumi 1000, raƙuma 1000 ya soke ya bayar. Shi wannan mahaifin Nizaru ɗin nan ya so shine Ma'addu, ya soke ya bayar. Yace to da ya bayar da wannan, sai ya ce ana mamakin wannan irin abin da, sai ya ce inna hadha nazaru, wannan wani abu kankani ne, ai qalilun, abu kankani ne, bi haqqi hazal mauludi, saboda haƙƙin wannan abin haihuwa din, domin wannan abin haihuwa din, wannan abin da duk kuka ga na yi ba komai ba ne. Fasummiya nizaran, shi za sai aka ambace shi nizaru, domin daman nazaru bakance kenan, saboda mahaifinsa yayi wannan bakance. Fasummiya nizaran, sai aka ambace shi nizaru ibnu Ma'addi, dan Ma'addi, ibnu Adnana, dan Adnana. Yace qala Ibnu Dihiyata, Ibnu Dihiyata ya faɗa, ya ce ajma'ul ulama, malamai sun haɗu, wal ijma'u hujjatun, ijma'in malamai ko hujja ne, ijma'i hujja ne. Daman daga Alqur'ani sai hadisi sai ijma'in malamai. Ijma'i, wasu suna kasa gane ijma'i. Abinda ake cewa malamai sun ijma'i, ba wai malamai ne suke haɗuwa su yi meeting su ce mu haɗu akan abu ɗaya ba. A'a, mas'ala ce za ta afku, a nutsa cikin Qur'ani, malaman gabas, malaman gabas, malaman nan kowa shi kadai ya nutsa cikin Qur'ani da hadisi yana neman hukunci a wannan. Malaman kudu ma haka, malaman arewa haka, malaman yamma ma haka. To duk Allah ya haska musu abu ɗaya ba tare da sun haɗu da juna sun ce mu fitar da wannan hukunci ba. Allah ya haska kowa ga abin da yake wannan abin, to wannan shi ake kiran ijma'i. Manzo Allah ko ya ce la tace mi ummati ala dalalati, malaman al'ummata ba za su haɗa akan bata ba. Kuma hujjar ijma'i alqur'ani, wata wani ya zo ya tambayi Imam Shafi'i, ya ce da Imam Shafi'i, meye hujjar ijma'i alqur'ani? A lokacin Imam Shafi'i ya sani, bai ce ka je ka dawo bayan kwana 3 zan baka hujja. Ya je bayan kwana 3 ya dawo, ya zo ya gaya masa ayar, ya ce hujjar ijma'i alqur'ani, Allah yana cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. To wannan shine hujjar ijma'i. Ya tambayi Imam Shafi'i, ya ce na yi mamaki, Allah ya haska maka wannan ayar, na shekara sama da 10 ina nema akan wani manzanni, ce ni kuma a kwana 3 Allah ya bani. Yace amma na so ka sani, a kwana 3 nan kullun so 7 nake khatama Qur'ani ina nema, sai a yau Allah ya nuna mu. Shi sa ijma'i hujja ne. Shi sa kaga ya ce malamai sun yi ijma'i, sun haɗu ala anna rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna man tasaba ila Adnana, ya kai danganansa zuwa Adnani ne, wallam ya tajawazu, bai tsallake shi ba. Manzo Allah bai tsallake Adnani ba. Yana faɗa ba, yana cewa daga nan kan Adnani ne, to masu nasaba fa daga nan suka rikirkice, daga nan suka samu rudi. So mun ana faɗa cewa daga kan Adnani zuwa Annabi Ismail akwai mutum 30. Annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim ne. Daga Annabi Ibrahim ko an san cewar shi jinin Annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu an san jininsa jinin Annabi Adam ne. To amma dai daga kan Adnan zuwa Annabi Ismaila mutum 30 ne, amma manzo Allah bai tsallake Adnanu ba, anan ya tsaya. Yace anan masu dangane annasabun daga nan suka rikice, ba su san cewar ta ina waye ya haifi wannan, waye ya haifi wannan ba. Manzo Allah dai bai tsallake wannan ba. Wa annabi Abbas, an kaɓar ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idan tasaba, ya zama idan ya faɗi nasabar sallan ya jawiz Adnana, baya tsallake Ma'add bin Adnan. Summa yamsiku, anan yake kamiya, waya kulu, yace kazaban nasabuna, anan masu nasaba suka basu tantance ba, suka rikice, anan suka rikice. Wannan kazaba ɗin nan ba ƙaryata ba, ca zaka yi ƙarya ba, anan suka rikice. Suka rikice, suka rikice, domin kalmar kazaba tana ɗaukar rikicewa ma a fasar Larabci. Anan suka rikice marrace ne, manzala yana faɗa au salasan ko su uku ma. Wa Ibn Abbas, an kaɓar daga Abdullahi dan Abbas dai, baina Adnana, yake cewa tsakanin Adnana wa Isma'ila zuwa Isma'ila salasuna aban, kaga shi ba shi ya kawo mutum 30 ne, la yu'arrafuna, ba a tantance su, ba a san waye haifi wani, waye haifi wani ba. Garin a faɗi ɗa ya a faɗi uba ya haifi ɗa, sai a faɗi sunan ɗa a ce kuma shi ya haifi ubansa. To shi sa Annabi ya kame daga can, bai tantance ba. Manzo Allah yana so sallallahu alaihi wasallam zai faɗi ba abinda Annabi bai sani ba. Ko hikimar da yasa Annabi bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ko tunda bai faɗa ba, shi za ga ko ina ma ana ake kama. Wa an Ka'ab al-Akhbari, an kabar Ka'ab al-Akhbari anna nura Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma sara ila Abdul Muttalib, yayin da yazo wajen Abdul Muttalib, wa adraka Kuma Abdul Muttalib ya kai halin balaga, ya kai girma ya balaga, nama yauman, wata rana ya bacci fil hijri, a wajen hijir Isma'il, a nan hijirin nan na wajen Ka'aba. Fanta baha makahulan madhunan kad kusiya hullatan alqullatal haba wal jamali. Sai ya tashi, shi Abdul Muttalib yayi bacci a hijir Isma'il, yana tashi sai ga idansa an rangada masa kwalli, an shafe jikinsa da mai, an tufatar da shi wata irin hulla ta kwarjini da jamala. Fa baqiya mutakhayyirin, shi kansa yau ya zama ya rikice akan wannan abu. La yadri, bai san man fa'ala bihi zalika, bai san waye ya aikata wannan da shi ba. Fa akhadha abuhu bi yadihi, mahaifinsa shi Abdul Muttalib kenan, mahaifinsa Hashim sai ya riko hannu zuwa ya riko da shi, ko kuma dan uwan mahaifinsa shine Muttalib. Sun man dalaka bihi, ya tafi da shi ila kahanat Quraishin, zuwa wato bokayen Qurayshawa. Fa asharu alaihi bi tazwiji, sai suka yi masa ishara cewar wannan dan naka tunda kaga haka to kai masa aure. Fa zawwajahu, sai ya masa aure. Wa kanat tafuhu minhu ra'ihatul miski, sai ya zamana a jikinsa kana shinshina jikinsa zai ka dinga jin kanshi al-azfar mai tashin kanshi. Wa nuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubi'u, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haska fi gurratihi, a goshinsa. Wa kanat Quraishun, ta Quraish ta kasance ta zama idza asabaha qahadun, idan fari ya same su shadidun mai tsanani, ta akhudhu bi yadihi, sai ta kama hannun Abdul Muttalib, fa ta kharuju bihi ila jabal Sabirin, sai ta tafi da shi zuwa dutsen Sabiru. Fa yataqarrabuna bihi, su nemi kusanci da shi, ila Allah, zuwa ga Allah, su tawassuli da Abdul Muttalib zuwa ga Allah. Wa yas'alunahu, su roki Allah, an yasqiyahumul gaisa, Allah ya shayar da su ruwa saboda Abdul Muttalib. Wa kana yugisuhum, Allah ya zama yana shayar da su, wa yaskihim, ya shayar da su, bi barakati nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkar wato hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kakansa Abdul Muttalib ana tawassuli da shi saboda hasken manzo Allah da yake jikinsa. Aka zo ana tawassuli da Abdullahi mahaifinsa, aka zo Abdul balantana kuma manzo Allah da kansa jikinsa ya zo. Ai kana ma kenan, kana kenan ai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna irin wani zamani wanda 'yan uwa irin wayannan mahalli ya kamata a dinga faɗakarwa. Muna wani zamani da zaka zo suna nuna a wai ai ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba, sai dai ai tawassuli da aiki. To wani irin aiki? Aikin ka din me? Ina ruwan Allah da aikin ka? A ce ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba, to da wani mahaluki za a yi tawassuli? Gashi tun kan ya zo, tun kan mahaifinsa ma ya zo ana tawassuli da kakansa, balantana shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake wannan fahimta fahimta ce rarrauna, fahimta ce gurguwa, fahimta ce karkatacciya wacce za ta kai mutum ga halaka. Ba wanda ya cancanta a tawassuli da shi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da ya danganci manzo Allah. Balantana ma kuma gashi ya inganta hadisi ingantacce, manzo Allah da kansa ya koya a tawassuli da shi. Ai mun taɓa karanta hadisin a nan, hadisin makawo ko makawo ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah ya ido na buɗe ya gani mana. Manzo Allah ya ce da shi, in kai haƙuri mana, kai haƙuri da rashin ganin nan naka, ka je lahira Allah zai baka aljanna ya baka gani. To kamar yadda nake yawan gaya mana yan uwa, manzo Allah yana mu'amala da sahabbansa gwargwadon yadda kowa ya san shi. Kaga wata da ta zo ta samu manzo Allah ta ce, ya Rasulullahi, ana yi min farfadiya, ina faɗuwa, ba na son farfadiya nan da nake yi, ka roƙa min Allah ya yi min. Manzo Allah ya ce ki yi saboda a lokacin abin da ya sa manzo Allah ke haka, yana tattalin imanin su ne, tattalin imanin su yake sallallahu alaihi wasallam. Yace ki yi haƙuri, ki haƙura da wannan farfadiya da suke samun ki, Allah zai baki aljanna, ki haƙura shi. Tace to shikenan ya Rasulullahi, na haƙura, amma kai mun addu'a idan na samu farfadiya nan ina faɗuwa har in cire kaya na tsiraici na ya fito, ba na so. Manzo Allah ya ce ba za ki kuma yin tsiraici ba. To kaga iyakar ta kenan ta tsaya a nan. Shi ko wannan makaho ya ce, ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah ya damun da gani na, ba na so ni yanzu na fito, ba na so in koma iyali na ba na gani. Ice kai haƙuri, Allah ya baka aljanna. Ya ce a ya Rasulullahi, Allah yana da ikon ya ban in gani kuma ya ban aljanna, saboda ya san manzo Allah ya isa. Shi sanin sa da manzo Allah kenan. Manzo Allah bai ce a ai ba haka ba, ga wata shanga idan ne mata to ya isan kuma hakan ne. Yace ka je kai alula, ka cika alula, kai sallah raka'a biyu, ka ce Allah ina roƙonka dan Annabi Muhammad ka buɗe ido na. Yace ya alula, ya idon sai buɗe, ya zawo wajen Annabi idon sa buɗe, yana munna ya tafi wajen iyalinsa. To a ce ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba, wannan bata ne gaskiya, wanda suke ganin ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba, wasu da a yi tawassuli da aiki, saboda wani hadisi da ya zo a cikin Riyadus Salihin, wasu sun yi tawassuli, manzo Allah yana ba da labari sun yi tawassuli da aiki. To aka yi tawassuli da wani aiki ma, balantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da lokaci kuma gashi mun yi alƙawari yau za a yi magana akan Arfa da abubuwan da ake da sallah, shi sa nake ganin gashi an yi samu wajen minti 45, za mu tsaya nan kuma ko babu kuma mai magana kan wancan. Wallahu ta'ala alam. Allah ya.